Babu irin ba'ad da ba su yi wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ba. Babu irin kalaman da ba su yi akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ba. Sun ma ce daga quadruple aka dawo treble. Wai daga treble ma sai Arsenal ta koma trouble. To amma yanzu trouble ɗinta na yiwuwar canjawa zuwa mafi kyakkyawan yanayi da kuma mafi kyakkyawan lokacin da zai kasance abin tunawa lokacin ƙawa na zinare a tarihin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Domin cewa yanzu Arsenal tana da kyakkyawar damar lashe kofuna guda biyu manya a wannan kakar, Premier League da kuma Champions League. Kun ga kenan idan muka ɗauko batu, Arsenal da kyakkyawar damar lashe kofuna guda huɗu a cikin shekara guda wanda suka kasance manya kuma wanda su zama abin kallo a tarihin duniyar wasanni. Kuma wanda su kasance sun kafa sabon tarihi a ita ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, musamman idan suka samu damar lashe UEFA Champions League, za su samu damar doka wasan ƙarshe na UEFA Super Cup. Da wanda suka ɗauki Europa, idan suka fafata tsakaninsu, sai ya kasance Arsenal ɗin ta samu kyakkyawar damar da idan ta lashe kofin zakarar nahiyar Turai za ta iya zuwa FIFA Intercontinental Cup. Wannan kofin wanda suka lashe kofin zakaru ne ke dokawa. Kun ga kenan Arsenal idan ta kasance champions na yankin Turai, ba mamaki sai su amfana da wannan damar daga lissafin tsokanar da ake musu na trouble. Ba mamaki Arsenal ɗin ka iya haɗa kofuna guda huɗu wanda za su kasance abin kallo a tarihin ƙungiyar. Premier League zai kasance bayan shekaru 20 da Arsenal ɗin ta kasance zakaru tun daga 2003-2004 da kuma wannan lokacin da ya zama abin duba kofin zakarin nahiyar Turai karo na farko a tarihin ƙungiyar. Ni fa har yanzu ƙungiyar ƙwallon ƙafar ta Arsenal yana ganin wata kyakkyawan tarihin da zai kasance abin tuna a wannan kakar ta 2025-2026, yayin da ya kasance Arsenal ɗin su ne a gaba mafi kyau na kasancewa Premier League champion. Sannan kuma a kofin zakarin nahiyar Turai wasu kawai PSG suke kallo, ba sa kallon irin kyakkyawar rawar da Arsenal ta taka da irin matakan da ta tsallake kafin ta zo zuwa wasan ƙarshe da tarihin da ke tattare da ƙungiyar a kofin zakarin nahiyar Turai, wanda ya kasance karo na biyu sun sake ta kansu a wasan ƙarshe na UEFA Champions League tun wancan lokacin da Arsene Wenger ya yi. Amma abin tambaya anan shine, wasu sun raina irin kyakkyawar tafiyar da Arsenal ɗin take na rashin conceding yau kuma kasancewa unbeaten team ɗaya tilo a gasar kofin zakarin nahiyar Turai wannan kaka wanda ba ci su ba. Sai dai kunnen doki kuma wasu su ƙwace makin a hannunka. Da irin wannan kyakkyawar tafiyar da kuma makomar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, wata rubutacce kaddara da take rubuce a goshin su ta nasara da kuma kasancewa champions ka iya bibiyar su zuwa wasan ƙarshe na kofin zakarin nahiyar Turai a 31 ga wannan watan da muke ciki. Sannan kuma idan suka kasance Premier League champions, sai ya kasance karo na farko a tarihi sun lashe kofin zakarun nahiyar Turai da Premier, wanda zai kasance abin tunawa har abada a tarihin duniyar wasanni. Da kyakkyawar dama da kuma ƙwarin gwiwar Gunners a wannan lokacin cikin wannan shekara ka iya kafa tarihin haɗa kofuna guda huɗu wanda su kasance abin kallo: Premier League 2025-2026 da kuma kofin zakarun nahiyar Turai shi ma, sai kuma UEFA Super Cup na shekara ta 2026, sai ku haɗa min da FIFA Intercontinental Cup, kofin da zakaru ke fafata. Arsenal idan suka kasance zakaru karo na farko a tarihi, zai tabbata Arteta ya kasance mai horaswa mafi kyawu na kaka da kuma wasu 'yan wasan da ka iya lashe mabambantan kyaututtuka manya. Amma dai har yanzu Arsenal na da kyakkyawar damar kasancewa champions.